Aikin ana yin shi na jalabi ne, wato na samun alheri. Kun san suratu Ɗaha, kun san yadda take, kun ga dai jalabinta da muka bayar da Suratul Kahfi. Wallahi na samu alkhairi, alhamdulillah, sosai. Mutane ma wanda suka yi sun sani. Wato wanda ake yin Suratul Kahfi ƙafa ɗaya da aya 10 a yi suratu Ɗaha. Suratul Kahfi zaka biya. Jalabi ne mai sauƙin gaske kuma mai rai, wato jalabin suratu Taha da Yasin. Kun san ana yin riwaya cewa tun kafin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicci sammai da shekara 2000, wato ya bayyanar da surorin nan guda biyu ga mala'iku. Mala'iku suke cewa farin ciki ya tabbata ga al'ummar da aka saukar musu da waɗannan surori guda biyu, wato suratu Taha da suratu Yasin. To akwai wani aikin su da ake yi tare na jalabi. Aikin ana yin shi na jalabi ne, wato na samun alheri. Kun san suratu Ɗaha, kun san yadda take, kun ga dai jalabinta da muka bayar da Suratul Kahfi. Wallahi na samu alkhairi, alhamdulillah, sosai. Mutane ma wanda suka yi sun sani. Wato wanda ake yin Suratul Kahfi ƙafa ɗaya da aya 10 a yi suratu Ɗaha. Suratul Kahfi zaka biya, amma duk inda aya 10 ta zo sai ka tsaya ka biya Taha gaba ɗayanta a haka, sannan kuma sai ka yi ya Wahabu 1000. Ai an tuna shi. Wannan aiki yana da daɗi ƙwarai da gaske in dai mutum kuɗi yake so ya samu. To ga wannan shi ma kuma wanda ake yi shi ma da suratu Ɗaha da suratu Yasin, su ma na jalabi ne. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Baya haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. A wannan aiki yadda ake yin sa, ita suratu Ɗaha ɗin ita ake karantawa ƙafa ɗaya, amma ita ma duk inda ka zo aya 10 to zaka tsaya ka karanta suratu Yasin ƙafa ɗaya gaba ɗayanta. Duk inda ka zo aya 10 zaka tsaya ka karanta suratu Yasin gaba ɗaya har a haka har ka gama. Saboda haka wannan aiki kuma zaka yi shi kwana 3 ne a jere insha Allah Tabaraka wa ta'ala da niyyan jalabi. To amma da ke sabgar akwai Yasin a ciki, to kai ƙoƙari kayi sadaka. Kai ƙoƙari kayi sadaka insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Yasin zuciyar Alƙur'ani ce. Yauwa, ita kuma Ɗaha sura ce da dama ana samun kuɗi da ita wallahi. To don haka sai ayi sadaka in an kammala aikin. In son samu an samu dama ayi ƙurbani, ƙurbani da yanka, dan yana daga cikin abubuwa da suke saurin ijaba. Allah yana son ibada ta zub da jini. To in Allah ya yassare sai ayi. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala za a ga abin da zai faranta rai. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.